To, ni dai sunana Fatima Sa'id Abdullahi, wacce aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To, Malama Fatima, ga nan wato kamar abokin aiki na ki za a ce Malam Aminu Muhammad AZ, Allah ya masa rasuwa. Me za ki bayyana dangane da yadda kika ji labarin rasuwar tasa?
Ai yadda na ji ba zai misaltu ba, na girgiza, na ji ba daɗi ƙwarai da gaske.
No.
Saboda shi ba abokin aiki ba ne, uba ne zan ce.
No.
Yauwa.
To, kamar tsawon wani lokaci kika shafe da sanin shi marigayi Malam Aminu?
Na san Daddy, ban dai san shi da a Kannywood ba, so Daɗin Kowa da aka haɗa mu da shi, a nan na fara sanin shi. Kaga yanzu aƙalla kenan za a iya kaiwa shekara kaman 4 haka zuwa 5.
No. No. To, dama can kun taɓa taka rawa da shi a cikin wasu fina-finai ne bayan Daɗin Kowa, ko kuma bayan Daɗin Kowa da kika san shi a Daɗin Kowa kun taɓa yin wani mu'amala ko kun fito a cikin wani shiri ne daban da Daɗin Kowa?
A'a, ba mu taɓa aiki da shi ba a wani fim ko wani abu, sai dai a Daɗin Kowa gaskiya. A Daɗin Kowa kaɗai muke aiki da shi.
To, ya za ki bayyana yanayin yanda kuke fito a cikin shirin Daɗin Kowa tare, yanzu kuma kwatsam sai kika ji labarin rasuwarsa, ya kika ji?
Ai na gaya maka yanda na ji ba zai misaltu ba. Na ji ba daɗi, na girgiza sosai da jin rasuwan shi. Kuma ina gaya maka shi ba wai abokin aiki na ba ne, shi kamar uba ne a gurina, saboda ko aiki muke yi da shi, idan yana mun faɗa ko na yi abu ba daidai ba, ina ɗauka irin da gaske na yi laifi ne a gida mahaifina yana mun faɗa. So ba shi abokin aiki, a kamar mahaifina nake ɗaukan shi saboda ɗabi'un shi, yanda muke mu'amala da shi kamar na ɗa ne da kuma uba.
To, yanzu ga shi Allah ya yi masa rasuwa, ganin cewar kuna fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa tare, kamar ya kike tunanin shirin zai ci gaba da kasance miki ko da in labarin gidanku ya ci gaba da tafiya a cikin shirin, aka sauya miki wata fuska a matsayin mahaifi da ba shi ɗin ba?
Babu daɗi. Babu daɗi ƙwarai da gaske. To amma ya za a yi, kowa na haka ne. Kowa jiran shi yake, lokacin shi ne yayi. Kowa time ɗin shi zai tafi. Ba mutuwa ake yi kuka ba, sabo ake yi kuka, an riga an saba. Tunda mutuwa ta zama dole, kowa zaman jiran ta yake yi. Amma ƙwarai da gaske mun yi rashin Daddy. Mun yi rashi sosai ƙwarai da gaske. Mun rasa gurbin da zamu daɗe ba a maida gurbin shi ba gaskiya, saboda mutumin kirki ne. Yana da kirki, yana da mu'amala da mutane sosai. Mu'amala ta da shi, ina gaya maka Daddy mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, saboda kowa yana faɗa. Mutumin kirki ne Daddy, yana da mu'amala da mutane. Ba za ka ji an ce Daddy ya yi kaza bari a'a ya yi kaza, wane ya mun kaza, ya mun kaza. Wallahi duk ba a wannan hayaniyan da Daddy. Baya yi. Baya yi. In ka gan shi da mutum to mutunci ne ya haɗa su. Mutunci ne ya haɗa Daddy, ya haɗa su da Daddy. Halayya mai kyau, yana da ɗabi'u mai kyau. So ni shaidar da zan masa kenan, sai dai fatan kuma dacewa. Ubangiji Allah ya sada shi da annabin rahama. Halinsa kuma nagari Ubangiji ya bi shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, Shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf, tana marhaba da zuwan.